A cikin ƙasa mai cike da ƙalubale kamar Najeriya, akwai wani sabon abu da zai iya sauya rayuwar miliyoyin mutane. Wata sabuwar doka, doka mai nufin gyara, amma tana iya jefa wasu cikin damuwa mai tsanani. A yau za mu yi magana ne akan wani muhimmin lamari, lamarin da zai shafi kowa da kowa da ke faɗin Najeriya. Sabuwar dokar haraji ta Najeriya, wanda aka sanya hannu a shekarar 2025. Wannan dokar za ta fara aiki daga shekarar 2026. Gwamnatin Najeriya ta ce manufarta ita ce ƙara samun kuɗin shiga domin inganta ayyukan gwamnati. Amma ga talakawa kuwa da 'yan kasuwa, wannan dokar tana iya kawo sauyi mai yawa a rayuwarsu. Idan kana samun ƙasa da 800,000 a shekara, watan kimanin naira 60,667 a wata kenan, ba za ka biya haraji ba. Wannan yana nufin an kare masu ƙaramin ƙarfi. Amma idan har kuɗin shiga ya wuce wannan iyaka, dole ne ka biya kuɗin haraji. Sabuwar dokar ta kawo tsarin haraji mai ƙaruwa, wanda zai ƙaru daga mataki zuwa mataki. Tsarin biyan haraji kuwa, wanda shine sabon tsarin harajin da zai fara aiki a shekarar 2026, ya kasance cikin mataki-mataki ne, wanda matakin an karkasa shi har zuwa mataki guda shida. Amma kamun fara bayanin waɗannan matakan, ya kamata ka sani cewa idan har ka cika jadawalin tsarin biyan haraji har na mataki na shida, so ba wai za a ɗauki harajin mataki na shida ba ne kawai a ce kai ba za a cire ma na sauran bayan ba. Za a cire ma matakin na farko, sannan a cire na mataki na biyu, a cire na mataki na uku, a cire na huɗu, a cire na biyar, har a zo a cire na shida. So ga lissafin tsarin matakan yadda suke. Mataki na farko wanda su ba za su biya haraji ba shine wanda ba sa samun sama da 800,000 a shekara. Mataki na biyu kuwa shine wanda ba sa samun sama da miliyan 3 a shekara. A mataki na uku kuwa shine waɗanda ba sa samun sama da miliyan 12 a shekara. A mataki na huɗu kuwa su ne waɗanda ba sa samun sama da miliyan 25 a shekara. A mataki na biyar kuwa su ne waɗanda ba sa kuma samun sama da miliyan 50 a shekara. A ko mataki na ƙarshe, watan mataki na shida kenan, su ne waɗanda suke samun daga miliyan 50 zuwa sama, wanda su tsarin biyan harajinsu ya kasance na ƙarshe kenan, kashi 25 na wani kaso daga cikin kuɗinsu. To amma ga yanda sarƙaƙƙiyar lissafin yake, wanda shine mai wahalan fahimta. Kamar yadda a baya muka ce harajin mataki-mataki ne, to haka shi ma wannan cire harajin za a ringa yin shi mataki-mataki har sai an zo ƙarshe. A kaf kuɗin da kake samu, 800,000 ɗin farko ba ta da haraji a ciki. Sai kuma mataki na biyu, wanda su ba su wuce samun miliyan 3 ba a shekara. Ka ɗauka a lissafin da za mu yi, ko da kuɗinka bai kai miliyan 3 ba, amma ka wuce 800,000, to za a cire 800,000 ɗin farko, sai a ɗauki sauran a cire kashi 15 a ciki, a cire mata haraji. So amma ga lissafin, a misali kana samun miliyan 3 a shekara, sai ya zamana cewa an cire 800,000 ɗin farko ba ta da haraji, ya zamana cewa akwai sauran miliyan 2 da 200,000. Kashi 15 na miliyan 2 da 200,000 kuwa shine 330,000. A mataki na uku kuwa su ne waɗanda samun kuɗinsu bai wuce miliyan 12 ba. Ga yanda lissafin nasu yake. Za a cire miliyan 3 na second stage, sannan sai a bar su da miliyan 9. Miliyan 9 nan za a cire mata kaso 18 a ciki. Kaso 18 na miliyan 9 shine zai ba mu kimanin miliyan 1 da 620,000. Sai su kuma waɗanda suke samun kuɗi har zuwa kimanin miliyan 25. Bayan an gama cire musu harajin mataki na farko har zuwa mataki na uku, to a mataki na huɗu kuwa za a cire miliyan 12, wanda shine mataki na uku, zai zama cewa muna sauran miliyan 13 a cikin miliyan 25 na mataki na huɗu. So miliyan 13 za a cire mata kaso 21 na haraji, wanda kaso 21 nan zai ba mu kimanin miliyan 2 da 730,000. Sai kuma mataki na kusa da na ƙarshe, wanda su ne ba sa samun kuɗi sama da miliyan 50. Bayan an cire masa harajinsu na baya, za a zo a ɗauko miliyan 25, wanda ita ce matakin haraji na huɗu, wanda ita ce na kusa da na biyar da muke kai yanzu.
In an cire miliyan 25, zai zama na cewa muna sauran miliyan 25 a cikin account ɗin. So sauran wannan miliyan 25 ɗin za a cire mata kaso 23, wanda zai ba mu kimanin miliyan 5,750,000. Sai kuma mataki na ƙarshe, wanda bayan an gama cire haraje-harajen da duk za a cire, aka zo na ƙarshe aka cire miliyan 50 gaba ɗaya. Sannan aka ƙara duba cikin asusunka aka ga akwai sauran kuɗi. So wannan duka sauran kuɗin da aka samu a ciki za a cire mata kaso 25, shine kuɗin haraji. Misali, a ce kana samun miliyan 100, sai aka cire miliyan 50, sauran miliyan 50 ko za a cire kaso 25. Nawa ne kaso 25 na miliyan 50? Zai zama mu kimanin miliyan 15 da ɗan ɗoriya haka. Amma duk yanzu mutane za su yi tambaya, shin yaya za a biya harajin nan? Bari mu fara daga ma'aikata, wanda tsarin harajinsu ake ce musu PAYE, ga yanda za su biya harajin nasu. Mai aikinka shi zai cire haraji daga albashinka kowane wata, sannan a ƙarshen shekara ka cika takardar haraji. 'Yan kasuwa kuwa ko kuma freelancer za su yi rijista da hukumar haraji, za su cika bayanan kuɗin shiga a shekara. Sabuwar dokar ta yi sauƙi musamman ga waɗanda ba sa samun kuɗin shiga mai yawa ko masu samun kuɗin shiga mara tsari. Shi kuma tsari ga masana'antu wanda ba su da rijista. Mun san cewa kashi 80 na 'yan Najeriya suna cikin informal sector, 'yan kasuwa, direbobi, masu POS har da freelancers. Sabon dokar ta yi ƙoƙarin shigar da su cikin tsarin haraji wanda ake kira da presumptive tax, bank monitoring da TIN kuma. Amma aiwatarwa na iya kawo damuwa da rashin jin daɗi. A cikin wannan tsarin akwai matsaloli da damuwa da kan iya haifarwa. Sabuwar dokar harajin na iya sauƙaƙe tsarin rayuwa idan an aiwatar da ita yadda ya kamata. Amma idan gwamnati ta yi aiwatarwa a hankali, ta yi bayani sosai, ta kaucewa ƙarfi akai-akai, ta nuna ingantaccen amfani, to mutane za su yarda da tsarin. Idan ba haka ba, za a samu adawa daga jama'a.